Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci domin ci gaba da shirin nan da muka ɗauko, wanda ake mishi take da Annabiyu ka annaka tarahu, annabi kamar kana ganinsa, wanda wannan shiri kai tsaye yana zuwa muku ne domin guzurin Ramadana daga wannan cibiya mai albarka, Almajid Center for Development, wanda mun tsaya a halka ta takwas, ma'ana kewaye na takwas dangane da wannan shiri da ake kira Annabi kamar kana ganinsa. Za mu fara akan halka ta tara, wanda aka mata buɗi da tawadu'un nabi sallallahu alaihi wasallam, tawadu'u na annabi, ma'ana kankan da kai da rashin nuna girma da nuna kaskantar da kai na annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana wisadatu sallallahu alaihi wasallam allati yanamu alaiha bil laili min udumin hashu halifun. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tawadu'unsa, a hadisin da Abu Dawud da Tirmizi suka rawaito, wanda Imam al-Albani ya inganta, matashinsa, filonsa da yake bacci a kan shi da daddare ya kasance an yi shi ne da wata fata wanda a cikinta aka sassa ganyayyaki a ciki. To a kan shi yake tasa kansa ya yi matashi da shi da daddare. To wannan yana nuni akan tawadu'u da rashin ɗaukan duniya a bakin komai na annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisi yake ƙara nuna mana cewa duniya ba komai bace, ba matabbata bace. Sannan kana sallallahu alaihi wasallam yurdifu khalfahu wa yad'u ta'amahu alal ardi wa yujibu da'watal mamluki wa yarkabu al-himar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya hau abin hawa yakan ɗauki wani a bayansa ko kuma shi a ɗauke shi a baya. Sannan ya kasance yakan ajiye abincinsa a ƙasa, sannan kuma ya kasance yana hawa jaki tare ma da bawa. To wannan yana mana nuni akan cewa annabi sallallahu alaihi wasallam lallai yana da tawadu'u, yana da kankan da kai, bai ɗauki duniya a bakin komai ba. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahihul Jami. Sannan wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yud'a ila khubzi sha'iri wal ihalati as-sakhina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ana yin gurasa ta alkama a kiraye shi domin ya ci, kuma ba zai yi girman kai ba, haka zai ɗauki kafa ya je domin ya ci wannan gurasa ɗin. Har gidan wanda ya kiraye shi zai je ya amsa masa wannan kira saboda rashin girman kai da rashin tawadu'u. Sannan kuma an kasance akan kiraye shi zuwa ga wani kitse domin an ɗanyi abinci an sa wannan kitse a ciki, kitse wanda ma ba mai tsoka a ciki ba, amma kuma yana amsa kira ya je domin ya faranta musu rai ba tare da girman kai ba. Wa kana sallallahu alaihi wasallam la yudfa'u anhu nasu wala yudrabuna anhu. Idan mutane suka zo ganin annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mun kaskancin su, ko mun rashin dukiyar su, yana bari su shigo gare shi, baya bari a doke su ko a kore su saboda shi maɗaukaki ne, saboda kar makaskanci ya zo ya gan shi. A'a, annabi yana bari duk wanda yake son ganin shi ya gan shi. Kana sallallahu alaihi wasallam ya'ti du'afa al-muslimin wa yazuruhum wa ya'udu mardahum wa yashhadu janaizahum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kai ziyara ga mutane wanda suke masu rauni na musulmai. Sannan kuma ya kasance idan mutum ba shi da lafiya, ko mai rauni ne ko shi ne mafi kaskancin mutane, yana zuwa ya kai mai ziyara ta gaisuwa. Sannan kuma ya kasance idan suka rasu, ma'ana mutane wanda suke masu larura ko kuma masu rauni makaskanta a cikin al'umma, yana zuwa ya halarci jana'izarsu saboda shi ba shi da girman kai. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam kana yajlisu alal ardi wa ya'kulu alal ardi wa ya'taqilu ashat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zama akan ƙasa, akan dandamali, ba akan abin hawa ba, ba akan kujera ko wani abu ba, a'a, yana zama akan ƙasa. Sannan kuma ya kasance yana zuwa ma ya tatsi nono a jikin akuya ko kuma ya ɗaure tinkiya da hannunsa ba tare da ya ji girman kai ba. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya kasance ya khitu thawbahu, idan tufafinsa ya yage yana sa allura da zare ya ɗinke da hannunsa. Hakanan takalminsa idan ya tsinke yana sa allura ya ɗinke shi. Sannan kuma yana yin duk aikin da mace take a gida, yana taya matansa. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana da Tawadu'u, yana da ƙanƙan da kai. Haka nan ma ya rasu silkensa na yaƙi a wajen Bayahudi, saboda bai ɗauki duniya a bakin komai ba. Wannan shine annabi na, annabiyu ka annaka tarahu, annabi kamar kana ganin sa. Maɗo a karo na gaba.